Bahaushe na cewa kallo ya koma sama wai shaho ya ɗau giwa. Biyo bayan cece-kucen da ake yi a kafafen sada zumunta a baya-bayan nan, sakamakon nasarar da ƙungiyar mata ta ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta yi a gasar Women's African Cup of Nations wanda aka yi a ƙasar Morocco. Dalilin hakan ya sa gwamnatin tarayya ta gwangwaje kowace 'yar wasa da dala 100,000 da gida mai ɗaki uku da kuma lambar yabo ta ƙasa wato OON. Ko a jiya ma ƙungiyar ƙwallon kwando ta mata ta Najeriya, gwamnatin tarayya ta girmama su sakamakon lashe gasa karo na biyar a jere da suka yi a FIBA Women's Afro Basket Championship, inda suka zama ƙungiyar Afirka ta farko da ta cancanci shiga zagaye na gaba na gasar cin kofin duniya. Dalilin hakan su ma gwamnatin tarayya ta ba wa kowane ɗaya daga cikinsu dala 100,000 da gida mai ɗaki uku a Abuja da kuma lambar girmamawa ta ƙasa wato OON. To sai dai har zuwa yanzu 'yan Najeriya musamman yankin arewacin ƙasar na dakon ganin irin bajintar da gwamnatin tarayya za ta nuna akan haziƙan matashiyar nan wato Nafisa Abdullahi Aminu, 'yar shekaru 17 wadda ta fito daga jihar Yobe, biyo bayan zama zakara da ta yi a duniya a gasar nuna bajinta wajen amfani da harshen Turanci wato Teen Eagle Global Finals wanda aka gudanar a birnin London da ke ƙasar Ingila. Nafisa dai ta kayar da sama da 'yan takara 20,000 daga ƙasashe 69, ciki kuwa har da waɗanda harshen Turanci shine yarensu. Sai dai har zuwa yanzu, duk da wannan bajinta da yarinyar ta yi a fannin ilimi, ba a ji gwamnatin ta yi wa matashi irin bajintar da ta yi wa 'yan wasan ƙwallon ƙafa da 'yan wasan ƙwallon kwando ba, wanda hakan ya haifar da cece-kuce a tsakanin al'umma. Wasu dai na ganin matashiyar 'yar asalin jihar Yobe ta cancanci samun kyautar dala 100,000 da gida mai ɗaki uku a Abuja da kuma lambar yabo ta ƙasa wato OON. Cikin masu wannan batu dai har da fitaccen malamin addinin Islama kuma tsohon ministan sadarwa wato Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda ya wallafa a shafinsa na Facebook inda ya jinjina wa Nafisa kuma ya buƙaci gwamnatin tarayya ta gwangwaje matashiyar da irin abin da aka gwangwaje 'yan wasan Najeriya waɗanda suka fito daga kudancin ƙasar. Wasu dai na ganin irin waɗannan abubuwa suke sa ake cewa gwamnatin tana fifita ɓangaren kudu akan arewa a fannoni da dama, duba da cewa 'yan wasan ƙwallon ƙafa da na ƙwallon kwando kusan duk 'yan kudancin Najeriya ne. Sai dai wasu na ganin ya kamata a ba wa gwamnatin lokaci har a ga irin bajintar da za ta yi, domin kuwa kada a yi saurin yanke mata hukunci. To har yanzu dai jama'a da dama na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu biyo bayan batun ɗan kasuwan nan mai mata biyu wato Salim Goje, wanda a daren jiya aka yi ta yaya ta cewa matashin ya ƙara aure na uku, inda ya auri Tima Sadau, wato dai kanwa a gurin jarumar fina-finan Nollywood da Kannywood wato Rahama Sadau. Tun a kwanakin baya dai bayan da BBC Hausa ta hira da matashin ɗan kasuwar wanda yake da mata biyu kuma suke zaune cikin kwanciyar hankali tamkar ya da kanwa, al'umma suke ta ci gaba da bayyana ra'ayinsu a kansa. Sai dai batun da ya fara yawo a kafafen sada zumunta a jiya na cewa ya yi aure na uku ya jawo cece-kuce da muhawara, duk da cewa matashin yana da kafasitin da zai iya auren Tima Sadau, amma wasu na ganin batun auren nasu ba gaskiya ba ne, duk da cewa ana kallon Sadau ɗin a matsayin budurwarsa tun a baya. Zuwa yanzu dai babu wani dalili da yake tabbatar da auren nasu ko akasin haka, duba da cewa a halin yanzu matashin ya tafi honeymoon da amaryarsa ta biyu zuwa ƙasar Amurka, yayin da wasu ke cewa kawai jan magana ne yasa aka fito da wannan batu, amma babu ƙamshin gaskiya a cikinsa. Duba da cewa wani bidiyon Tima Sadau ɗin da 'yan uwanta ya fara karaɗe shafukan sada zumunta wanda yake nuna matashiyar ta yi aure.
Da igiyan wani akan ki fa kake raina mana.
Kan sha zoɓo ko?
Eh, kake sha, sai kin kira miji kin tambaye shi zan sha zoɓo.
Haka ake auren ki.
Ke? Mijinki ya amince ki chatting ɗin nan? Ya amince ki chatting ɗin nan? Akwai igiya fa akan ki.
Taɓa ƙyale ni ba.
To sai dai har yanzu wasu na ganin cewa da buƙatar matashin ɗan kasuwar ya fito ya bayyana a duniya halin da ake ciki.